Littafin Balagaggun Ɗalibai kashi na 15. Shugaba ya ce, ai wannan abun naki gaskiyan magana shine ba bari zai yi ba, saboda maganin shi gaskiya yana da matuƙar wahala. Ke kuma ban san ko kin shirya karɓan shi ba. Ta ce, wallahi shugaba, ni ko menene maganinsa in dai zan samu wallahi ina da buƙata. Ko yaya yake maganin nan wallahi duk wahalansa in dai zan samu, ni kuɗi ba matsala ta ba ce, ko nawa ne wallahi zan biya. Shugaba ya yi dariya irin nasu na manya ya ce, ha ha, ba maganan kuɗi ba ne. Ai abun ɗin yana da matuƙar wahala, ban san ko za ki iya yi ba. Unaisa ta ce, shugaba, wallahi ka gaya mini ko menene zan yi sa. Shugaba ya ce, kin amince za ki yi? Ta ce, wallahi tallahi shugaba zan yi su ko menene. Shugaba ya ce, to maganan gaskiya shine jarabanki ne da sha'awanki suka yi yawa. Kina buƙatar ɗa namiji, maganan gaskiya kenan, saboda idan ba ɗa namiji kika samu ba babu wanda zai yi miki abin da kike da buƙatar nan. Ta ce, shugaba, namiji kuma? Ya ce, ƙwarai kuwa. To namiji kamar ya kenan? Shugaba ya ce, na san kin fahimci abun da nake faɗa. Kawai dai kina ta min kewaye kewaye ne. Kina da buƙatar a shige ki, wato kina buƙatar wutsiya. Idan ba wutsiya ba ne ya shiga ƙasanki ya mule aka miki gwatso iya gwatso, kika ji wani canjin yanayi ba. Ruwan da ya daskare a maranki ya fita, shi ma namijin ya sa miki ruwa kika ji wani canji ba. To gaskiya babu wani abun da za ki iya samun wanda zai kawar miki da wannan ciwon naki. Da yanzu haka idan an ce magani ma za ki sha, to gaskiya maganin ba wani aiki zai miki ba. Dan ya miki aiki kenan ya miki aikin ɗan sati ɗaya zuwa kwana 10. Sannan kuma zai ƙara dawowa. Kuma in zai dawo nan fa zai dawo ne da ƙarfinsa sosai. Saboda haka gaskiyar magana shine a samu wani ɗa namiji lafiyayye mai jini a jaka, mai ruwa, wanda zai shige ki sosai yadda ya kamata, wanda zai miki gwatso iya gwatso, ya baki wuta sosai yadda ya kamata. Ta ce, haba shugaba, yanzu har sai na je na nemo wani namiji a waje wanda zai zo ya kalli sirrina, kalan ma daga baya ya zo ya tona min asiri. Haba shugaba, tun daga ka nan me zai hana ka yi min abun da ya kamata? Shugaba ya daka mata tsawa ya ce, an gaya miki ni halina ne irin haka? Ba na son maganan banza. Get out in my office. Ta ce, gaskiya shugaba ka yi haƙuri. Wallahi ni babu inda zan fita. Babu inda zan fita wallahi. Kawai in za ka yi min abun da ya kamata ka yi mini. Ka san a wane hali nake ciki kuwa? Kai baka san halin da nake ciki ba ne, yasa kake ce mini get out your office. Gaskiya ni wallahi kai za ka min duk abin da kake da buƙatar nan, saboda kai ka san damuwa na, saboda kai na gwada min damuwa ta. Ya za a yi kuma bayan ka san damuwa na kuma ka ce wai na kai ma wani kaina domin ya kwanta da ni, bayan ga ka nan kuma kai ma namiji ne, ba wani babba ba ne kai ma fa, kawai dai girman da ake baka ne. Shugaba ya ce, ha ha, gaskiya ne, tun da kin yi wannan tunanin ɗin ba matsala. Zan yi miki abin da kike da buƙata. Amma ina so wannan abun fa ya zama sirri tsakanina da ke, ba na so kowa ya san abin da yake tafiya. Ta ce, in sha Allahu shugaba, ai in na faɗa ma wani ma kamar kaina na tona ma asiri, saboda haka babu wanda zan faɗawa. Daga ni sai kai. Ya ce, okay, to shi kenan ba komai. Tun da haka kika ce zan yi miki duk abin da kike da buƙata. Ta ce, to shugaba ko kai fa. Amma shugaba ina ce idan muka yi kamar yau da gobe da jibi ko sau uku hakan nan zan ji na dawo yadda ya kamata. Shugaba ya ce, ƙwarai kuwa, ai wuyan a ɗan taɓa ki ne, wuyan a ɗan tsoma miki wutsiya ne. Kin gane? Ana ɗan tsoma miki wutsiya, ana ɗan tsoma miki wutsiya yana shigan ki, kin gane? Kawai za ki ji gaba ɗaya abubuwa sun ɗau seti. Za ki ji gaba ɗaya wannan sha'awar da kike jin nan ai ya ragu sosai matuƙa. Kin gane? Daga bisani kuma kin ga in kina son namiji permanent to sai ki yi aure. Ta ce, shugaba, aure kuma? Ya ce, ƙwarai kuwa, aure shine. Idan kuma ba za ki yi aure ba To kin ga ko da yaushe sai kina zuwa ina ɗan duba ki ko ina ɗan ƙaiƙaya miki abubuwan naki. Ta ce a'a shugaba kenan. Gaskiya to shugaba, na gode sosai da wannan dama da ka bani. Gaskiya zan yi aiki da wannan damar ɗin domin na kuɓuta da wannan abun da yake damun nawa. Shugaba ya ce a'a, kar ki damu, haba, ai mu dama aikin mu kenan taimako. Kuma kin ga da ki kai ma kanki wani a waje wanda zai miki ba daidai ba, kin ga ai gara ni ɗin ki bani domin na yi miki abun da ya kamata. Ta ce gaskiya kan shugaba, kai ma ka yi tunani sannan kuma ka zo da abun so. Ba damuwa shugaba, Allah ya bar mu tare. Ai ni shugaba ban taɓa tsammanin kana ƙaunata haka ba. Wallahi ban taɓa tsammanin za ka yi min wannan abun a cikin sauƙi ba. Saboda ai ƙawata ma, ko in ce ƙawayena sun ban shawari suka ce wannan abun da yake damun na fa ɗa namiji kawai nake da buƙata. In ba ɗa namiji ba ne ya shiga ƙasa na ya yi min gwatso maishi sosai yadda ya kamata, ba zan ji wannan abun ɗin ya sauka min ba. Ni ina kaman kawai sun irin shaƙi baɗin nan ne, ban san abin da ke faruwa ba. A sai dai issue kenan. Shugaba ya ce ai issue kenan guda ɗaya. Amma tunda kin zo babu komai, kar ki damu, ai ba abin da ba zan yi miki ba. Kin ji ko? Ta ce to shi kenan. Ƙara kamo ta yayi ya saɓule mata kayan jikinta, yana ta faman ƙara saka mata hannun shi a ƙasanta, yana faman caccakwalawa. Abin da Unaisa kenan take faɗa saboda daɗi ne kan daɗi, kunama ya harbi gyambo. Abin da kenan take ji shi yasa gaba ɗaya tana ta faman wani shishiɗa. Ha shugaba. Wayyo shugaba, shugaba daɗi fa daɗi. Shugaba ƙara soka min hannunka shugaba. Ah, shugaba ƙara soka min hannunka shugaba. Wallahi shugaba hannunka daɗi. Ha shugaba ya ce wai ai tukunna ma daɗi yayi. Tun ma ban sa miki wutsiya na ba har kina cewa daɗi? Ba in na sa miki wutsiya na kuma to ya kenan? Ta ce a shugaba, wai kana nufin wai bayan hannunka nan akwai abin da ya fi hannunka daɗi a ƙasa na ɗin nan? Ya ce a gaskiya na fahimci baki san me ɗa namiji ba, sannan baki san ya ake mu'amala ba gaskiya. To ai yanzu bari in gaya miki, da zarar na sa miki wutsiya na da ki ji duk duniyar nan ba wani abun da ya kai wutsiya na daɗi. Allah na gaya miki. Ta ce Allah shugaba? Ya ce wallahi kuwa. Ta ce to shugaba me zai hana? Ai ina da buƙata. Kawai shugaba ka saka mini. Ya ce a'a dan saka miki ai tunda ni nace dan saka miki ai baki da kes. Ta ce to baran ja ba, kalan na ja ya tsinke, ai ba zan ja ba. Ta ce ha ha gaskiya ne, gaskiya ne shugaba. Yanzu to ka shige ni, to yanzu shugaba ka shige ni mana sai na ji wutsiyan naka tunda ka ce min wutsiyan ɗin ya fi daɗi. Ya ce a kar ki damu, ai ba gaggawa ake yi ba, kawai so nake ki gane cewa hakan ne. Ta ce yanzu ai na gane, kawai shugaba shige ni. Ai ita ma ƙoƙari ta yi ta cire masa kayan jikinsa gaba ɗaya, ta yi sauri ta kamo wutsiyansa ta riƙe. Ya ce ya kika ji? Ta ce gaskiya na ji shi ya fi hannu. Ta ce to. Ya ce to gaskiya ne tun da kin fahimci haka, to yanzu kuwa zan shige ki yadda ya kamata. Riƙo wutsiyan shugaba ta yi ta jawo sa, ta zo ta kwanta ta yi wani bajewa, ta ɗaga ƙafafuwanta ta ware wani tantsa ta cinyoyinta. Ta ce to shugaba ina ne ma shiga mana to shugaba na ji. Shugaba tsugunawa ya yi lean down, ya ɗauki wutsiyansa mai tarin albarka ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa, ya goga mata tun daga kan tsakanin dukiyar fulaninta, ya goga ya goga ya goga, ya je kanta ya goga ya goga, ya sauko da shi ƙasa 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 ƙasa, ya zo kan cikinta ya goga ya goga, ya zo kan maranta ma ya goga mata wutsiyansa ya goga mata, yana da shi ƙasa kawai kafin ta ankare kawai ina ai yayi wuf ya shige ƙasanta.
Ah, shugaba. Ai abin da gidan take faɗa shi kuma shugaba ina, shi ba ma kula ta, bai ma kula ta ba, bai ma san tana magana ba, bai ma san tana yi ba. Kawai shi abin da ya shirya kawai shine damuwarsa shine ya yi mata duk wani abun da za ta fita hayyacinta, ya mata duk wani ci, ya mata duk wani gwatso da ya kamata, wanda za ta ji cewa fa ta fa haɗu da jarumi wanda zai mata duk abin da take da buƙata. Kuma hakan aka yi sa'a. Shugaba ya ce to yanzu kan ya kamata na yi miki cin Allah tsine uwar mai ƙarya. Ya faɗa haka kenan a zuciyarsa, bata ji abin da yake faɗa ba. Bata ji abin da yake faɗa ba. Haka kuwa shugaba ya kamo ta, ya riƙe ta, ya danno ta sosai, ya zura mata wutsiya sosai, sai da ya manna ƙasan shi da ƙasanta, sai da ya manna maran shi da maranta. Ha, shugaba, haba shugaba ina, ai shugaba gwatso ko yake mata, gwatso iya gwatso, pa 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 pa. Ha, ha, shugaba barkono shugaba. Ya ce ba wani barkonon nan, kawai kin ji wutsiya ne 'yan mata. Ai tukunna ma ai sai mun yi ɗauki lokaci muna yi kafin nan. A lalle ma za ki fahimci cewa wutsiya fa ba kan wallasa ba ne, wutsiya ya fi hannu. Ta ce wallahi shugaba na yadda wutsiya ya fi hannu. Ha. Wayyo. Ah, ai ƙara ƙanƙamo shugaba ta yi, ta riƙe shi gam-gam saboda ya daina mata wannan jumping da yake mata a kan maranta, saboda wallahi in dai ci gaba da haka akwai damuwa. Ha. Ai wani kuka ne kawai ta ji wani hawaye ya ɓallo mata. Wannan kukan na farin ciki ne ko ko na baƙin ciki ne? Ita kanta ta rasa gane wannan hawayen na menene. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan fa zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai domin mu ji yadda za ta kasance. Sannan kuma na dawo gare ku mata, ko in ce 'yan mata masu shirin aure. Idan za a yi aurenki, ya kamata aurenki saura wata 2, ki shiga Islamic chemist domin a haɗa ki, ki zama zamzam, ki zama ni'imanki ya buwaya, ni'imanki ya buwaye ki. Duk yadda ake da buƙatar mace amarya, ko in ce mace kawai ya zamana kin taka wannan matakin ɗin, ya zamana da ki faranta mijinki, mijinki idan ya zo saduwa da ke na aure, ya ji ki zamzam, ga ƙamshi, ga daɗi, ga ni'ima, yana ta faman ƙara ziyartar zuciyarsa. Saboda hakan ne zai baki damar mallake mijinki. A ce wai wannan fa, wane fa tun da ya aure tsawon sati 2 ko wata 1 wajen ma baya leƙowa. Abun sirri ne, wallahi abun sirri ne. Ke kaɗai kika san abun da kike masa. Sannan kuma shi ma mijin naki shi kaɗai ya san abun da kike masa, saboda kin san ba wai zuwa ne ya je ya kama gaya mutane ya ce a'a ba ai yau kaza kaza ba. A'a, wannan sirri ne tsakaninki da mijinki. Dan Allah, 'yan mata masu shirin aure, ku gyara kanku domin mazajenku. Dan Allah su yi alfahari da ku, dan Allah su yi alfahari da ku, su san cewa suna da mataye masu ƙaunansu, masu share masu hawayensu a ko'ina. Dan Allah ku gyara kanku saboda jin daɗin ku. Dan Allah ina ƙara kiran ku da babban murya, saboda in kin gyara kanki shine kin ci kwas a gidanki. Amma muddin aka samu akasin haka, to wallahi fa gashi mijinki ya aure ki, baki wuce wata 1 zuwa 2 ba, wallahi yana ƙillawa yana ganin wata gwaggwo shawun ɗin da je tare ta. Kuma bayan ke ɗin nan fa kin fi matan shi komai da komai, aji, diri, komai fa, everything fa. Amma in ba kya gyara kanki, wallahi dole ya kula su. Amma kina gyara kanki da ce wai ai wane ai ta masa asiri ne, ai kaza kaza, waya mutu ya dawo. Ba wani asiri, ba boka, ba malam. Kawai salo ne na gyara kai da kuma ki sisina yadda ya kamata. To, na gode sosai. Da mai ganin ƙarin bayani kuma Ga namba na kamar haka, zai iya ɗauka ya kira ni: 070 36 080 130. Na gode sosai sosai daga ni naku Ɗan Bello. I love you.